Nazneen, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Haka ubanta ya amsa ya ba ta ɗakin ta zauna. Bayan wata 3, matar babanta ta fahimci tana da ciki. A lokacin Adamu ya yi mata aikar farko bayan tafiyar shi, kuɗi da kayan abinci. Haka matar uban da uban suka ƙwace. A watanta na huɗu ta gane tana da ciki. Ta yi kuka da murna, ko babu komai ta samu abokin hira. Har lokacin ba ta san Adamu yana mata aike ba. Wata rana ta rubuta wasiƙa da taimakon Obinna wanda yake mugun tausayinta, sabida yadda ya fahimci tana da ciki. Kuma irin mai wahalarwar ne, haka ya sa a tare suka rubuta wasiƙar. Lokacin da Alhaji Adamu ya koma gida ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba, domin kuwa duk wata kulawar da yake samu da yanzu babu. Asali ma sai haƙuri, haka ya sa ya sauya har aka yi ta rigima da Haulatu. Haulatu ta ce yana neman aure ne. Innayo da yake ta san ba wani son Haulatu yake yi ba ta ce ta haramta mishi aure, sai lokacin da ta yi niyya. Kuma ko yau ta yi mata ya yi aure ba ta yafe mishi ba, don ta san yana aure zai juya wa Haulatu baya. A lokacin ba ƙaramin halin ni'yasu ya shiga ba, domin ƙiri-ƙiri ya rasa soyayyar uwa da ta matar da yake so. Haka lokacin da ya dawo aka tura wa shi Canada wata 2-3 wani course. Yana dawowa ya tura mata saƙon farko. Bai taɓa sanin cewa saƙon shi ba ya isa hannunta ba. Bayan wata guda ya yi mata aike, ta tura mishi saƙon tana da ciki. Bai taɓa sanin cewa yana son yara ba sai a kan cikinta. Kafin ka ce me ya ƙara haɗa mata kayan buƙata ya tura mata. Domin a lokacin Ministry of Health sun ɗaura shi a kan shugaban department na kula da yaɗuwar cutuka na ƙasa. Bai da lokacin kanshi balle ya waiwaye ta. Sannan yadda ya samu ofis ɗin bautar ƙasa na Anambra ya gaya musu duk saƙon da za a tura hedikwatas na Abuja su tabbatar an karɓa da daraja. Daga Abujan idan aka kawo daga can za a tura ofis ɗinsu. Wannan ya sa shi ya san abin da yake damunta, amma ita saƙon shi bai isar mata ba. Haka aka yi ta yi har ta haihu. Maganar gaskiya ko kafin ta haihu ya tura mata da kaya da kuɗi, amma aka hana ta. Obinna ne ya je har ofis ɗin ya yi ta yi musu bala'i. A nan suka nuna mishi saƙonsu yana isa kuma ga feedback ɗin da ake samu. Da ya dawo zai yi magana. Fada Ikenna ya sa aka fara yi mishi wani irin duka da ya haifar mishi da suma. Dalilin da ya sa uban shi ya ƙi yarda shi ma rigima har gaban sarki, inda aka samu shiga tsakani. Baban Obinna ya tura shi Lagos wurin ɗan uwan shi. Yadda za ka san soyayyar gaskiya shi ne Obinna yana can, amma saƙon shi yana iso mata, da alkhairi mai yawan gaske. Ta yi addu'a, ta yi sallah, ta yi azumi tana fatan Allah ya kawo mata Adamu, amma babu labarin shi babu shi. Haka ya sa mata kokwanton addinin, daga ƙarshe ta fice ta koma Kiristanci. Wani abin mamaki shi ne ko ta je coci 'yarta Amanda ba ta taɓa barinta su zauna, ta yi ta ihu da kuka kenan, har sai ta bar church ɗin. Abin yana mugun damunta. Wani lokaci haka za su wayi gari babu abin da za su ci, ga yarinyar ba kaɗan ba, sai ta fita ta yi aiki za ta nemo abin da za ta ci 'yar ta sha nono. Chioma ta shiga wani irin matsin rayuwa wanda duk rashin imaninka, matuƙar ka ganta sai ka yi kuka. Obinna da yake aiken ma uban shi ya shiga ƙwace aiken Obinna, haka ta zama wata iri abar tausayi da jajantawa. Lokacin da Amanda ta cika shekara 1 a lokacin yarinyar ta fara ba ta tsoro, domin kuwa abin da ya faru shi ne, bayan sun shirya za su tafi church, kawai yarinyar sai ta gudu. Kada ku ce don tana 'yar shekara 1 ba za ta iya komai ba, a'a asalin gudu take ko na ce ɗauke ta ake. Ƙarshe hankalin Chioma ya tashi kamar za ta yi hauka, sai ta haƙura da zuwa church ɗin. Irin lokaci ta ƙure za ta ga Amanda a wurin kwanciyarsu tana barci. Wannan ya sa baki ɗaya ta fara wasa da zuwa church ɗin, ba ta zuwa, domin ko ta ɗauke Amanda ta goya, insha Allah a hanyar church ɗin za ta manta inda za ta, ƙarshe ta shiga ɗimuwa. Ganin haka ya sa ta haƙura da zuwa. Ta fara zuwa wurin aikin gini. Abin mamaki idan suka tafi wurin wani lokaci za ta goyi yarinyar tana aiki, amma wani abu da yake faruwa shi ne, da zarar ta ɗauki kwangirin kankare, kawai za ta ji kamar an ɗauke daga kanta, haka za ta ji har ta kai. Idan bulok ne shi ma haka. Wani abu da ya taɓa faruwa kasancewar Chioma yarinya ce mai ƙarancin shekaru ya sa, Inda suke aikin mutumin da yake kan aikin ranar ya zo ya ganta, ai kuwa ya kwaɗaitu ainun da ita, domin kuwa ba ta wuce shekara 17 ba. Tun da ya ga komai nata na mace a lokacin yake bayyana, ya sa shi fara sakar mata kuɗi. Kuɗi sosai yake ba ta. Musamman yake ɗaukar Amanda da farin gashin kanta ya rufe mata fuska, tana wasanta. Mutumin ya saka aka kira mishi Chioma, haka ta ajiye aikin ta tafi har cikin ɗakin da yake wurin ginin. Ko da ta shiga ta samu mutum yana zaune tumbur. Sunkuyar da kai ta yi tana wasa da yatsunta. Domin bayan Adamu ba ta ƙara yarda ko hannunta wani ɗa namiji ya riƙe ba, saboda yacce take girmama auren Adamu a kanta. Kin ga yacce nake nan, ki amince muna faranta wa ran junanmu, babu wanda zai sani, idan ma ba za ki yarda a nan ba to zan gaya miki inda za mu haɗu. Chioma, ke ba yarinya ba ce, na ji kin taɓa aure, mijin ya gudu har kuka ɗinke da ɗayan yaron, don haka ki amince mu faranta wa ranmu, babu wanda zai sani. Ya faɗa yana mai nufarta. Wani irin tsoro ne ya kama ta ba ta san lokacin da ta fasa ihu ba. "Wayyo, ku taimaka min!" Ba ta shigo da ita ba amma kawai sai ganinta suka yi tsagal a tsakiyarsu. Kallon uwar take tana dariya tare da kallonta. Ita ma uwar duk da tsoron da take ji bai hana ta dariya ba. Ta rungume ta za su fita. Fufu! Ihu mutumin ya fasa tare da miƙa musu hannu. Haka yarinyar nan gashin kanta ya miƙe kamar ƙayar bushiya, idanuwanta yana wani irin juyawa. Daga nan suka fita daga cikin inda ake ginin. Chioma ta goya 'yarta suka bar wurin. Tun daga nan ba ta kuma dawowa wurin ginin ba. 'Yan kuɗin da ta samu ta fara sayar da gasasshen filanten da doya a ɗan kasuwar garinsu. Nan ma ta fara ba ta wuce shekara ɗaya ba. Amanda ta ga wata mata ta kawo akuya za ta sayar. Yarinyar nan ta shiga har wurin masu sayar akuyar ta ce musu wannan ba akuya ba ne, mutum ne ta mai da shi akuya. Idan kun ga dama ku kore ta, idan kun so ku saya kun ci mutum. Daga haka ta koma wurin mamanta. Wannan abin da yarinyar take yi ne ya janyo aka fara kiranta da mai ido. Idan na ce muku yarinya kyakkyawa ce ku yarda. Tana da kyau ɗin ne. Fatarta ba za ka taɓa yarda ta Ibo da Fulani ba ne. Ga kyau ga ƙwarjini. Da yawan mayan ƙauyen suna son ta, amma ita tsakaninsu faɗa. Haka ta haɗu da wasu yara da suke wurin sana'a ɗaya da iyayensu, sai suka ƙulla ƙawance. Suka taso tare har zuwa lokacin da suka cika shekara 7. A lokacin ɗaya daga cikinsu mayya ta kama shi. Sanin cewa Amanda za ta iya kuɓutar da shi suka nemi ganin bayanta. A kan haka aka kori Chioma daga garin. Bayan matar ubanta da wancan mayyar sun ƙulla mata sharrin maita da sunan ita ta kama kurwar yaron. Ubanta ya juya mata baya. A lokacin ita ma Amanda ba ta da lafiya sosai, domin baƙin duhuwa da wani farin haske su ke tare da ita, suka bayyana a kanta. Ba za ka fahimci haka ba sai kana mu'amala da ita. Idan rana ta yi zafi ƙwal za ka samu inuwa biyu ne bisa kanta, wanda ya sa ba ta yarda uwar ta roƙe su ba. Tun da suka bar ƙauyen suka shiga duniya babu inda ba su shiga ba. Su ne Imo, Bayelsa, Osun, Delta, Onitsha da sauran wurare, kafin suka isa Enugu. Inda uwar ta fara koyon sana'a. Ga shi da yake ita ma uwar ba baya ba a kyau, ya sa sai ga shi duk inda ta fara aiki ana son ta. Amma haka za ta bar wurin, inda ta fara aikinta gidan cin abinci. Matar mai abinci ta ji daɗin samun Chioma, ai ko babu komai Chioma za ta kira mata jama'a. Haka ya faru washegari suka fita wurin sayar da abincin, bayan ta bar Amanda a gida, tare da wata mai suna Indo tana gwada mata komai, tana amsa mata. Bayan sun gama ta koma inda suke zaune kafin a fara sayen abinci. Ai kuwa kafin wani lokaci sai ga mutane. Zuwan mutanen ya sa duk suka yi ta fita. Sai ga shi a wurin idanun maza suka rinƙa sauka a kan Chioma. Duk wanda ya sayi abinci idan da canji zai bar mata. Kafin su tashi ta samu kuɗi mai ɗan karen yawa. Lokacin da ta dawo gidan matar mai abinci dare ya fara yi. Ta samu Amanda tana kwance idanuwanta rufe ta ce mata "Nene", mamana take nufi. Juyawa ta yi tana kallon yarinyar da take kwance kamar yadda ta bar ta. "Nena." "Yes Amanda." "Nena, ki bar wannan aikin, idan kika dage a kan shi darajarki za ta zube.
Ki bar shi ki nemi wani aikin, za ki samu daidai da rufin asirinki. Kada ki yarda da wani abin da bai taka kara ya karya ba. Amanda, buɗe idanu ta yi ta zuba mata su. Tana murmushi ta ce mata, kina ganin kamar ƙarya ne? Matar nan ba abinci ba ne ba sana'arta. Ta yi shiru ba ta kuma magana ba. Sai ga matar ta shigo ta kalle ta tana murmushin jin daɗi ta ce mata, tun da nake ɗaukar 'yan mata ban taɓa ɗaukar wacce take da sa'a irin ki ba. Baki ɗaya mazan nan kowa roƙona yake ya ɗauke ki. Akwai wanda ya zubo 300,000. Mu je ku gaisa da shi. Kamar wacce ruwa ya cinye ta haka ta bi bayan matar har falonta. A nan ta ga sauran 'yan matan sun caɓa kwalliya za su fita. Wajen gidan kuwa kamar filin 'yan iska. Domin akwai ɗan ƙaramin bar a ƙofar gidan ga manyan motoci nan kaca-kaca. Tana fitowa mazan suka miƙe. Hakan ya sa wasu daga cikin 'yan matan suka fara kishinta. Ga ta nan sunanta Chioma. Ita kam abin sai ya zame mata wani irin abu. Sam ba ta taɓa ganin haka ba. Da sauri ta juya za ta koma cikin gidan wasu ƙartin maza majiya ƙarfi suka riƙo ta. Ihu ta saka da kiran 'yarta Amanda. Yacce ta yi ihun ya sa wutar gidan ya fara blinking yana kawowa yana ɗaukewa. Watsa ta suka yi a gaban magajiyarsu. Oga, ka ajiye kuɗin ka yi gaba da ita. A'a, ba zan bi su ba, ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Ɗaukewa wutar falon ya kafin can ya kawo. Amanda ce a tsakiyarsu sai da wasu suka fara ja da baya. Murmushi ta yi ta ce musu, Nena, waye ya saka ki kuka? Rungume 'yar ta yi. Amanda, ina son mu bar nan. Hannu bibbiyu ta saka ta rufe mata kunnenta ta ce mata, rufe idanuwanki. Kada ki buɗe kunnenki ma ki saka hannunki ki tabbatar kin toshe shi. To, wutar falon ne ya ɗauke. Da gudu mutanen falon suka shiga ƙoƙarin barin falon, amma ina, ƙofar a buɗe. Wato da wutar ya kuma kawowa wani ƙaton chain ne ya naɗe shi a hannunta. Ta yi wani uban ihu sai da ya fasa ƙwan lantarkin falon baki ɗaya. Sannan ta shiga zane su kamar Allah ya aiko ta. Sai da suka daina numfashi. Kafin ta wuce a iska ta nufi ɗakinsu ta ɗauko kayansu. Sannan ta dafa kafaɗar uwar har lokacin ba ta buɗe idanuwanta ba. Nena, buɗe idanu, ta miƙa mata hannu. Juya baya ta yi ta goye ta suka bar gidan. A hankali take takawa ta gaji. Rabonta da barci tun 3 tun jiya. Nena, mu je kasuwa, babu abin da zai same mu. Haka suka shiga kasuwa suka kwanta. Bayan ta tabbatar Amanda ta yi barci kawai ita ma ta fara barci. Buɗe idanu Amanda ta yi tana mai kallon uwar, ita barcin ya ƙaurace mata. Ta shiga gadin uwarta. Bayyanar ƙarami da Duddiya ya sa ta kalle su tana murmushi. Kayan ciye-ciye na ƙwalama suka tura mata. Murmushi ta yi suka shiga ci. Ina Babba da Ɗan Tsirit? Murmushi suka yi, sun tafi gida hutu. Gyaɗa kai ta yi tana cin abin da suka kawo mata, tana kallon su. Can suka fara wasan guje-guje. Kafin ka ce kwabo sun haukata kasuwar. A nan suka yi ta tsalle-tsalle har asuba ya kusa kafin suka raka ta wurin mamanta. Haka washegari suka tashi ta ci gaba da neman hanyar da za ta rufa wa kanta asiri. Sannan babu wurin kwana sama da kasuwa. A lokacin ne 'yan iska suka fahimci haka. Aka fara kawo musu farmaki. Allah yana kare su tare da mutanen Amanda. Daga lokacin ne Chioma ta yi alƙawarin duk inda ta samu za ta yi haƙuri ta samu inda za su zauna tana biyan haya. Haka kuwa aka yi, a yawon hayar ma ta sha wuya a hannun wata mata da ta kama ta. Suka yi ta ɗauki babu daɗi. Kafin Amanda ta ƙwato kurwar uwarta. Ko wata 3 ba a yi ba suka sake sauya gidan haya. Nan kuma landlord ɗin ne bai da mutunci. Idan kana da yarinya sai ka saka idanu a kan yaransu 'yan mata. Domin da farko ana ta so a gaya wa Chioma amma aka kasa. Dole abin ya faru a ciki. Idan ta tafi inda take aikin salon ba ta dawowa sai dare. Amanda tana barci ya shiga cikin ɗakin da baƙar ta'addar shi na ɗaukar wuƙa, ya shiga kan yara ƙanana ya ce zai yanka su. Yana shiga bai tsaya wata-wata ba ya shiga tuɓe mata wandonta. Buɗe idanu ta yi tana kallon shi. Murmushi ta yi mishi sannan ta rufe idanuwanta. Ji ya kamar ana murɗe hannunsa aka kai wuƙar wuyan shi. Wani irin tsoro ne ya kama shi. Yayi ya sake wuƙar ya faɗi ƙasa amma ya kasa.
Ihun da ya ci gaba da yi ne a ɗakin ya tara 'yan hayan gidan suka shiga nema mishi agaji. Ita kan yarinya tana barci abinta. To masu saurare, bari mu dakata a nan.